بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت ورحمت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya wa Allah mai kowa mai komai da ya ba mu cikin masu lafiya a yau ranar Asabar, wadda ya daidai da 18 ga watan Safar, hijiran fiyayyen halitta daga Makka zuwa Madina na da shekara 1446, ya daidai da 24 ga watan 8, miladiya 2024, wadda za muke karatu wani lokaci zuwa tunatar da junanmu ne game da abin da ya shafi karatu da kuma abin da ke da alaƙa da malamai a cikin wannan littafi na Tazkiratul Muta'allim bi Nu'uti Ulama'ir Rabbaniyin na Shekul Allama Muhammad Sani Umar Musa Rijiyar Lemo. Ya yi shi ne don ya tunatar da malamai da ɗalibai game da abin da ya shafi tarihin malamai wadda suke rabbaniyin, malamai na Allah. Shi yasa ya ce bi nu'util ulama'ur rabbani. Daga annatu ne a ce ma ana baka labari, labarin wani malami da ya wuce, a baka labarinsa me yayi, a baka labarin nagari, a baka labarin na banza, don ka fahimci meye ne ya kamata ka yi. A nan za ka iya gane cewa a wani hanya kake kai, akan nagari kake ko kuma akan na banza. Domin malam ya yi ka wannan a wannan littafin, ya kawo tarihin malamai daban-daban, ya kawo abubuwa da yake ciki. Za mu fara da bara mu karanta muƙaddima ba da malam ya yi a cikin littafin. Asali wannan littafi ya rubuta shi ne a watan Ramadana, da Hausa ya rubuta littafin. Sunan littafin Rabbaniyin, amma asali sunan littafin a Facebook da ya rubuta shi Ramadaniyin. To daga baya sai ya zo mai da shi mai Rabbaniyin, aka yi shi da Hausa, sai ka ga kuma ka sai ga matsayin inda littafin yake da buƙatuwa zuwa ga ɗalibai na ilimi, sai ce to bari ya yi shi da Larabci. To sai zo ya yi shi da Larabci, ya yi ƙare-ƙaren da babu a cikin wancan na Hausa. Duka littafin yana nan ɗan ƙarami ne shi ma na Hausan haka. To ya yi wannan littafin saboda ya gwada matsayin malamai akan a wajen al'umma, da abin da yake da matsayin da suke da shi, da kuma wani malami ne na gari, wani malami ne na banza. Kuma zai kawo mana maganganun da malamai suka yi, tarihin malamai, da ya ake gane malami na gari, ya ake gane malami wanda yake na banza da sauransu. Za mu fara da babi da malam ya buɗe, ya ce makanatul ulama'u fil umma, matsayin malamai a cikin al'umma. Shin malamai wani matsayi suke da shi cikin al'umma? Ya halatta kawai a dinga zagin su da cin mutuncin su, ko kuma meye ne matsayin su a cikin al'umma? Mai matsayin malamai a cikin su? Malai ce lil ulama'u fi hadhihi al umma makanatun azima. Lalle malamai suna da matsayi mai girma a cikin addinin, a cikin al'ummar musulunci. Wa yakfi dalilu ala makanatihim kaunuhum warasatul anbiya. Ya ishe ka dalili ka gane malamai darajar su ya wuce na makwalwarwa shine ne su ɗin nan magada annabawa ne. Malamai magada annabawa ne, kuma annabawa ba su bar kuɗi ba, ba su bar dukiya ba. Abinda suka bari shine ilimi. Wanda ya riƙe wannan hanyar ya riƙe matsayi wanda yake mai girma da daraja. Wannan na daga cikin abubuwan da manzo Allah buka su tabbata a gare shi ya faɗa, ya ce al ulama warasatul anbiya, fa innal anbiya lan yuwarrisu dinaran wala dirham. Abinda manzo Allah buka su tabbata a gare shi ya faɗa kenan. Allah ku dan yi haƙuri, hayaniyan kun nan Allah kada suke wajen nan, hayaniyan nan yana shigowa. Kadan jawo mana ƙofan, mana ƙofan kawai. A ƙaran da yake yi zai bari, ƙaran da yake yi wannan, a'a, ƙaran da yake yi ma wannan, saboda yana in an ɗan ja ƙofan shi ke. Yana daga cikin abubuwan da ya ishe su matsayi da daraja da Allah ya ce me su ɗin nan suna magada annabawa ne. Manzala duka su tabbata a gare shi ya faɗi wannan. Kuma yana daga cikin abubuwan da ke gwadawa fihim hamdatud dinil islam, su ne wanda suke ɗaukan addini.
Mana ce hamalatu dinil umma wa harsum aqidatihim, kuma su ne masu yawo da karantar da aqida wadda take ingantacciya, su ne suke karantar da al'umma abin da ya shafi addini da rayuwarsu. Duk wani wanda yake musulmi, in ya mutu ya bar duniya, ba wanda zai masa sallah in ba malami ba, ba wanda zai faɗi yadda za a masa likafani in ba malami ba, babu wanda zai faɗi ya za a busu ne shi in ba malami ba. Saboda jahilai ba za su iya wannan ba, ba san wannan abun ba. To ashe ko wannan kaɗai ya ishe mutum ya gane matsayin malamai ya wuce inda kake tunani. Saboda haka dan duk wani abin da za su iya yi, su ma 'yan adam ne, bashar. Ka ɗauka kai ma laifin da kake yi su ma za su iya yi, sai dai su akwai inda in suka yi zunubinsu ya fi matsayi, ya fi mai bala'i sama da wanda bai sani ba. Su zunubinsu zai fi yawa saboda su sun san haramun ne abu. Amma dan ka gani malami ya yi wani abin da yake sabon Allah ne, shedan ba zai iya barinsa ba, shedan ba zai bar shi ba, shi ma zai yi ƙoƙarin me iya abin da zai kai kawo don ya batar da shi da sauransu. Mana ce wal qa'imuna bi tasdiri li kulli ma yas'a juhudu li tashri' al-islam, kuma suna tsayuwa wajen duk abin da zai kai kawo wajen me yada addinin musulunci. Nawa malamai suke karantarwa a ƙasar nan? Manyan malamai da suke karantarwa ba wani ake ba su ba. Wani zai zanna ya rubuta littafi, ba dan ya rubuta dan ya samu kuɗi ba ne, a dan ya rubuta ne dan me? Dan al'umma su samu tintintini a rayuwarsu da komi. Wannan yake yi bi nashr al-aqaid al-batina, da kuma me? Da faɗin aqida wadda take ingantacciya da abin da yafi inganci a musulunci. Aw tubna afkarul hadimati, ko kuma a gina, in an zo an gina musu munanan wasu tunani wanda suke bata addini, su kuma malamai za su ce wannan abun mummuna ne, wannan abun daidai ne, wannan abun gaskiya ne, wannan abun mummuna ne. Duk malamai suke wannan aikin, su suke wannan abubuwan da suke ciki. Wa azabul biɗa, da kuma me gwada cewa wannan abun biɗa ne, bai da asali a addini, wannan kuma abin da dai ne. Wal khurafat, da munanan abubuwan da ake shigo da shi. Haka ce ma ai akwai matsayin da in mutum ya kai zai iya ganin Allah, sai a faɗa ma wannan magana. Sai a ce ma ai Allah ana iya ganin sa. Sai a ce ma me hujja? Wai Annabi Musa da ya ce arini anzur ilayka, Allah ya ce mi? Annabi Musa ya ce mi? Ya Allah, ina so in ganka. Allah ya ce lan tarani, ba za ka taba gani na ba. Wai ai da Allah ba a ganin sa, da Annabi Musa ba zai wannan tambayan ba. Wannan na gwada jahilci ne karara. Annabi Ibrahim da ya ce arini kaifa tuhil mauta, Allah ya ce awalan tumini? Ce qala bala, shin baka yi imani ba? Allah ya ce eh na yi. Ya ce na yi imani, walakin liyatma inna qalbi. Ya ce amma mene ya Allah? Ina so zuciya na ta sake nutsuwa da kwanciyar hankali ne akan abin da kace zaka yi na kashewa da rayawa. Ai cikin suratul baqaran Allah ya ba da labarin wani wanda ya ce me yaya za a ce wannan gari ya zo gari ne sai ga garin babu kowa, sun mutu, babu abin da ya rage a garin. Sai ce ya za a ce Allah zai ya raya wannan garin inda take zanna haka? Sai Allah ya kashe shi shekara 100 kuma ya raya shi. Abincinsa da ya ajiye a kwanan cin abincinsa, abincin na nan da ɗiminsa, bai yi sanyi ba. Allah ya ce to ka kalli jakinka mu gwada ma aya. Jakin ya riga ya zama ƙasa, ƙasan ta haɗu, ƙashin ya haɗu, lokaci ɗaya naman ya dawo, kuma ya jakin ya tashi ya kuka, ya hau kayansa ya ci gaba da tafiya shi. Ya ce ya san cewa waye mai zai dawo da shi? Allah ne mai dawo da komi da komi, Allah ne mai yin rayuwa. To duk wannan kaga me Allah kuma sai ƙara kawo labari. Har manzo Allah ya burka su tabbata gare shi, hadisi cikin Musulmi yake cewa me? Nahanu ahaqqu bi shakki min Ibrahim, mu muka fi cancanta mu yi shakka kan Annabi Ibrahim. Yace walau labistu fi sijni dula ma labisa Yusuf la ajabta da'i. Manzo Allah ya ce mu muka fi cancanta mu yi shakka sama da Annabi Ibrahim. Duk wannan na gwada cewa me? Ashe ilimin da Annabi Ibrahim ya faɗa shi na kore masa ilimi ne? A'a, yana neman ƙarin nutsuwa ne. Annabi Musa da ya ce zai ga Allah, ai Allah ya ce masa ba zai gan shi ba, kuma ido a nan duniya baya iya ganin Ubangiji, ba zai iya ganin Ubangiji ba. Abin da zai tabbatar ma da haka, manzon Allah burka su tabbata a gare shi, bayan an masa an feɗe zuciyarsa lokacin da yake kabilan da yake kabilan Halimatu Sa'adiyya, ai yana yaro, manzo Allah an zo an feɗe ƙirjinsa, an cire zuciyarsa, an ce wannan rabon shedan ne. Aka wanke, aka zuba hikima da dabara a cikinta, aka ce wannan rabon shedan ne, aka cire. To manzo Allah da aka zo za Isra'i da Mi'raji da shi, wancan bai isa ba, saboda abin da zai iya gani a Isra'i da Mi'raji abu ne masu girma. Sai da Allah ya sa aka sake feɗe zuciya, aka sake wanke ta tukunna, aka Isra'i da Mi'raji da manzon Allah. Aka je ya ga annabawa, bayan ya gansu ya je Sidratul Muntaha, ya ga mala'ika Jibrilu a yayin da ya sake ganin sa na biyu. Ya gan shi sau ɗaya a duniya, ce ya ga fufukensa ya kai ya tokar sama da zuwa ƙasa a yayin da Allah ya halicce shi.
Sannan kuma ya sake ganin sa a Sidratul Muntaha a cikin halittarsa. Amma cewa manzo Allah ya ga Allah, wannan magana ne bai inganta cewa manzo Allah ya ga Allah ba. Manzo Allah ya ce, aka tambaye shi, shin ka ga ubangijinka? Ya ce nurun anna ara, haske ne, ina zan yi in gan shi? Nana Aisha dan Allah su tabbata ga take cewa duk wanda ya ce manzon Allah ya ga Allah, lalle ya kai makura wajen yin ƙarya wa al'umma ma Allah. Manzon Allah bai ga Allah ba. Amma wani zai zo ya ce ma manzon Allah ya ga Allah, saboda me yasa? Dan ya tabbatar ma cewa akwai malamin da zai iya ganin Allah a nan duniya. Shine wannan magana. Ba wai dan wani abu ne, a dan ya ce ma akwai wani malamin da shi ma zai iya ganin Allah in yayi shiga tarbiyya da sauransu. To kaga duka wannan suna nan, malamai su suke bayanin mummunan abu da abin da yake na halal. Alal islam fahum kama wasafahum Imam Ahmad bin Hanbal rahimahullahu ta'ala, kamar da Imam Ahmad ibn Hanbal ibn Hilal Shaybani ya siffanta malamai, wanda ya bar duniya 241 bayan hijiran manzon Allah. Yace yad'u min dalla ila huda, yana kiran malamai, sukan kira wanda ya bata akan shari'a. Za a ce kaza shine shari'a, kaza kuma bata ne. Wa yabsiruna minhu ala udhni, kuma su zo su gwada musu abin da yake na fili akan kunnan su, ba in ci meye ne a idon su abin da yake ciki. Ya hayyuna bi kitabillahi ta'ala, suna raya su da littafin Allah. Zuwa karanta ma Qur'ani, a ce ma Allah ya ce kaza, Allah ma ya ce kaza, Allah ya ce kaza. Almutun wa yubsiruna bi nurillahi ahli al-ahma, kuma suna haskaka ma wanda suke cikin dufai da hasken Ubangiji da ya aiko manzo Allah ruka su tabbata gare shi. Fa kam min qutila iblisan qad ahwa wa kam man dalla ta'tiyahu qad hada. Nawa nawa ne wanda Iblis ya kashe su, ya batar da su, amma kuma malamai suka yi magana da karatu da karantarwa suka dawo cikin shari'a da sauransu. Suna nan, ba za su irgo ba. Suna nan wanda da yawa da batacce ne shi. Allah ya ji kan Fadl bin Iyad. Al-Fadl bin Iyad asalinsa dan fashi ne, dan fashi ne shi, yana shiga gidaje yana fashi. Wata rana ya shiga gidan wani zai yi sata, sai ya samu wanda yake gidan yana karatu, yana sallah da daddare. Iya abin da ya ji kawai me da Allah ya ce ya haramta shan giya da caje, fa hal antum muntahun, iya wannan ayan ya ji na ƙarshe, fa hal antum muntahun, shin ku ɗin nan ba za ku kun bari? Shi ya ce daga nan ya ce intahaina, ya ce daga yau muka muna bari. Daga ranar bai sake yin sata ba. Ya zo ya yi tuba taubatan nasuha, sai da ya zama cikin malaman da ana irga su cikin manyan malamai a duniya a yanzu. Da kuma mutum manza ne. Me ya shirya da shi? Saboda wannan wanda ya samu yana sallan, ayan Qur'ani ta shirya da shi. Su Umar dan Khattab ai da ba musulunci suke ba, sai bayan shekara na 5 fa Umar ya musulunta. Bayan shekara 5 na Umar ya musulunta. To da yawa akwai waɗanda Hamza ma bayan shekara na 5 ya musulunta. Kaga dai babban manzo Allah ne, amma bai musulunta bai bayan shekara 5. Akwai waɗanda suna nan kan bata, amma sanadiyan wa'azi da karantarwa Allah ya shiryar da su. To nawa nawa ne Iblis ya kashe su, amma malamai suka yi wa'azi, sanadiyan wannan yasa suka dawo cikin hayyacinsu, suka dawo cikin addinin musulunci. Mala ce wa waradat nususun kasira fi kitabillahi wa sunnati rasul sallam tadullu ala fadlil ulama. Lallai nassosi cikin Qur'ani da hadisan manzon Allah sun zo wajaje da yawa wadda ke gwada daraja da girman malamai da matsayinsu. Wa azima makanatihim inda Allah ta'ala ya inda Allah ta'ala ya qulu, kuma da matsayi mafi girman da suke da shi wajen Ubangiji. Har Allah yana cewa me? Yarfa'u Allahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat. Ah, dai kara ne da Allah yana daga me? Yana daga darajar me? Alladhina amanu minkum, wanda suke masu imani a cikin ku, Allah na daga darajar su. Amma Allah ya ce me? Walladhina utul ilma darajat, masu ilimi kuma Allah na ba su daraja biyu ne. Wanda sauran masu imani daban, Allah na ɗauka darajar su, amma malamai Allah ya ce wanda suke da ilimi su kuma Allah na ba su darajoji ne guda biyu. Sannan kuma akraja ad-Darimi wal Hakim an Ibn Abbas radiyallahu anhuma qala yarfa'u Allahu alladhina utul ilma ala alladhina amanu bi darajatayn. Yace ai me tafsirin wannan ayan? Abdullahi dan Abbas ya ce ai Allah yana daga darajar malamai ne da darajoji guda biyu akan wanda suka yi imani. Kai ka yi imani a matsayin ka na musulmi, kana bautawa Allah, sannan kuma wanda yake malami kuma mai karantarwa, shi Allah na bashi daraja biyu. Saboda duk abin da ya zo ya karantar, in kai aiki da shi yana da ladanka, kuma yana da ladan aikin da kai. Kai ladanka Allah zai baka, amma kuma shi yana da ladankan kuma wanda kai aiki, saboda shi ya zo karantar da wannan ilimi. Wani abin da zai gwada daraja na ilimi da malinta, har kare wanda yake mai ilimi, Allah mai sai da ya gwada darajarsa a cikin Qur'ani sama da wanda yake mai wanda bai da ilimi.
Saboda Allah ya ce me? Karen da kuka tura shi wajen farauta, kun koya masa. Allah ya ce kun tura shi kuma kun ce bismillahi, kuma kun ya san ilimin abin da yake kai kawo na farauta. Sai Allah me ya ce? Sai ku ci. Amma karen da bai da ilimi ba, ba za a ci wannan, ba za a ci ba. Ko da ya je ya kama, ba za a ci ba, tunda bai da ilimi, jahili ne wannan karen. Karkashin wannan malaman fiqh suka ce musulunci ya ce haramun ne a sai da kare, haramun ne a ci kuɗin kare. Sai suka ce to, ilimin da aka koya ma wannan karen, tunda zai iya gadi, ya halatta a riƙe karen gadi, ya halatta a riƙe karen kiwo, ya halatta a riƙe karen me, karen da yake farauta, ya halatta. Wannan karnuka guda uku manzo Allah ya ce ya halatta a riƙe su. To wayannan karnukan sai aka ce to, wanda yake da ilimi a ciki, wannan ilimin da aka koya masa na gadi ko na farauta ko kuma na me, ko na kiwo, sai aka ce to zaka iya sayan wannan ilimin, zaka ilimin ka biya, ba wai ka sayi karen ba ne ainin sa. Sai malamai suka ce ya halatta haka. Amma yanzu kare jahili, to ba za ka je ka biya kuɗin sa ba, ba za ka je ka sayi dan jinjirin kare, dan kare ba. Ai kaga bai da ilimi. To a musulunci ba za ka sayar da shi ba, ba za ka sayar da shi ba, kuma ba za ka saye shi ba, saboda bai da ilimi.
Assalamu alaikum. Amma za ka yi training ne wa
Eh, ko da ka yi training ɗinsa, musulunci bai yarda da haka ba, saboda al'asulu ai ba karen za ka saya ba, ilimin da yake da shi yake biya. Shine abin da ake duba. Saboda musulunci yana da tsari, musulunci ba kara zube yake tafiya ba.
Wanda aka koya masa sai dai kiwon ya koya masa ilimi.
Eh, misali ai shi wannan wanda yake ba musulmi ba yana da halal da haram? Bai da halal da haram.
Mala, ita kasance a gurin da ake ba misali a ce
Kana da shi wanda yake ya aiho.
A cikin gurin musulmai, zalla misali. Don ɗauka muku misali. A ce daga area kamar gurin da ke babu da sama.
Eh, babu.
A gane? Bari mu tabbata da gwamnati kace da zo ga gwamnati. Da wala a ce ko wannan gidan ko ga ko musulmi ko gwamnati. A yanzu a ce ga wani gwamnati suke masu hidimar kare a gurin. Yan gurin. Da kuma kuna da so ku samu amfani da karen gurin farauta ko gurin gadi ko kuma irin karen da za a zo da gano abubuwa na daban.
Shine. Wanda aka koya masa ilimi ya kamata ka amfani da shi. Shi musulunci ya tsara abubuwa, hatta wannan din ma yana daga cikin abin da nake so ka gane. Ko da laluran akwai wanda suka tsara cewa me, hatta sai da karen kansa ma akwai wanda suke ganin haramun, saboda manzo Allah ya ce haramun ne cin na kuɗin kare da kuɗin boka da kuɗin karuwa da take tarawa. To wayannan abubuwa ne masu girma a ciki.
Wai ka sai kai training ɗinsu akan gadi, akan ilimin farauta ba?
Wannan daban.
Ba shi muke tambaya.
Shi ne ni yanzu ban san ce ma haramun ko halal ba a ƙarƙashin wannan. Yawa, shin ya halatta sai ɗa ko bai halatta ba? Amma ka gane abin da dai malamai suka faɗa, ilimin ka biya kuɗinsa, ba wai kuɗin me abin da yake karan ainihinsa ka biya ba, shine abin da yake tafiya. Wa akhrajahu Tirmidhi bi isnadin sahih an Abi Umamah al-Bahili radiyallahu anhu qala: ذكر للرسول صلى الله عليه وسلم رجل أحدهما آبد والآخر عالما، فقال الرسول صلى الله عليه وسلم: فضل العالم على العابد كفضلكم كفضلي على أدناكم. Wannan hadisi Imam Tirmidhi ya rawaito cikin littafinsa Aljami da isnadi ingantacce daga Abu Umama al-Bahili, idan Allah su tabbata gare shi, ke cewa manzo Allah barka su tabbata gare shi, an zo an ce masa wasu mutane biyu, wannan mai bauta ne, wannan kuma mai ilimi ne. Sai manzo Allah ya ce ai falalan shi mai ilimin da falalan wanda yake mai bauta, yace falalan mai ilimin kaman falalana ne a cikin ku. Akwai da ya ce shi da yake da manzo Allah, to kamar haka manzo Allah ya faɗa. Kaga falalan mai ilimin yafi akan mai bauta. Shi wanda yake bauta shi kaɗansa ne yake amfani wa kansa, shi kuma wanda zai karantar da mutane yana karantar da su ne akan abin da ya shafi me, abin da ya shafi bautar da ibadan, ya za a yi, shi yake koya musu me za su ci halal, me za su ci haram, shi yake koya musu. Shi kuma wannan iyakansa ne zai amfana da kansa. So shi kuma wannan yana koyar da al'umma ne da za su haɗu da Allah lafiya, su kwanta cikin kwanciyar hankali. Malai ce ya dillu ala hada ma akhrajahu Tabarani min hadisi Jabir bin Abdullah radiyallahu anhuma qala qala sallama: muallimul khaira yastaghfiru lahu kulli shay'in hatta al-hitan fil bahr. Wannan hadisi Imam Tabarani ya rawaito cikin littafinsa, yake cewa daga Jabir dan Abdullahi bin Haram, idan Allah su tabbata gare shi, yake cewa manzo Allah barka su tabbata gare shi ya ce wanda yake koyar da al'umma alheri, ha me yana koyar musu alheri, Allah yana sa ana roƙa masa gafara, hatta dabbobi suna roƙa masa gafara, kai hatta kifi da ke cikin ruwa yana roƙa masa gafara, wanda yake koyar da al'umma alheri. Ashe dan yayi laifi ɗaya bai kamata a zage shi a cikin mutuncinsa. Matsalan ɗan adam Mutum zai iya alheri so 100, amma rana ɗayan ya kuskure ɗaya za a rushe shi duka wannan alheri, ba za a gani. Shine malai ce wal hammu haina al-istighfaru lahu. Kaga abin da yake ciki me suna roƙa masa gafara. Lahum qila li annahu khalifatul masalih al ibadi, saboda shi khalifa ne na neman mai maslaha na bayi, shi shugaba ne na maslaha wa bayi na al'umma a nan doron ƙasa. Wa nafhamu wal ulama hum alladhina yubayyinuna ma yahillu minhum wa ma yuharrimu wa yusiluna bil ihsani ilayhim wa nafi darru anhu. Malamai su suke gwada mutane cewa wannan me haramun ne abun, wannan abun halal ne, kuma su suke gwada mutane alheri, su suke tarewa mutane abin da yake da sharri, su ce musu sharri kaza da kaza in ya faru ga inda ake fita, ga inda ake fita, ga inda ake fita. Amma ba a taɓa yin ana gobara ka ce to ba damuwa, yanzu wannan gobarar da ake yi bari mu ɗebo fetur daga kanan zai mu zuba mata ta mutu ba. Ya taɓa yiwuwa? Bai taɓa yiwuwa ba. To ashe lokacin da kake ganin cewa ya halatta ka ce a fito a yi fito na fito da shugabanni saboda dan a karɓi hakki, to wannan lokacin kaman kana hura wuta da wuta ne, ba zai yi ba. Ana bi ne ta maslaha. Na ɗaya hakan addini, a bi abin da ya dace wajen me addu'a, a bi abin da ya dace, saboda manzo Allah ya ce me da ku ga zalunci da danniya, amma ya ce me za mu yi? Manzo Allah ka ce ku yi ƙoƙari ku sauke hakkin da ke kanku, hakkin ku kuma ku roƙa wajen Allah. Shi ba manzo Allah ya ce, Allah subhanahu ta'ala ya faɗa, duk wanda aka cuce shi bai da hijabi tsakaninsa da Ubangiji. Kana daga hannu ka ce ya Allah ka saka mu akan kaza da kaza, wallahi Allah zai saka. Allah ya ce walau ba da yini, ko da zuwa jimawa da Allah ya ce zan taimake ta. Manzo Allah kuma ya ce duk wanda aka bashi jagoranci ya tsananta wa mutane, Allah ya tsananta masa. Wanda ya sauƙaƙa mutane, Allah ya sauƙaƙa masa. Ashe kai in ka tsaya kawai ka ce ya Allah, duk wanda ke da hannu wajen tsananta mana, Allah ka tsananta masa, addu'an annabin ka Allah ka tsananta mana, shikenan ka gama aikin ka. In ba za ka yi addu'an alheri ba, to ka tsaya a iya wannan. Kar kuma ka yi zagin da zai wuce gona da iri, sai ka zama ka shiga hakkinsa. Da Allah ya ce me? Wa in aqabtum fa aqibu bi misli ma uqibtum bihi. Allah ya ce wala in sabartum la huwa khairul lisabirin. Allah ya ce in an cuce ku, ku yi ƙoƙari ku rama iya cutar da aka muku. In ba za ku iya, ku yi haƙuri, shine abin da yafi. Ashe yanzu in wani ya cuce ka, kana da daman ka iya rama iya wannan cutar, sai aka ce to halal ne ka rama. Amma wajen ramawa in ka zo ka wuce gona da iri fa, yanzu ka zama ka kai zalunci, kai za a tuhuma yanzu, saboda zai zama zaluncin yanzu kai ake tuhuma da cewa ka wuce gona da iri. Ashe kaga Allah ya ce me? Wala in sabartum la huwa khairul lisabi. Wanda ya haƙuri ya fi alheri. Shi yasa haƙuri ya fi komi a rayuwa. Mana ce wal ulama wal umara humul wulatu umur alladhina tuhibbuhum ta'atuhum fi ta'ati Allah wa rasulihi. Malamai da shugabanni su ne wajibi a musu da'a, muddin sun yi da'a wa Allah da manzansa, suna da'a wa Allah, suna umarni da da'a wa manzon Allah. Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu ati'u Allah wa ati'ur rasula ulil amri minkum. Ya ku wanda kuka yi imani, ku yi da'a wa Allah, ku yi da'a wa manzansa, kuma ku yi da'a ma wanda suke shugabanninku. Akhrajahu al-Hakim min hadith Ali bin Abi Talha an Ibn Abbas fi qawlihi ta'ala ati'u Allah wa ati'ur rasula ulil amri minkum. Da an rawaito da hadisi, Imam al-Hakim ya rawaito da isnadi ingantacce daga Ali bin Abi Talha, shi kuma daga Abdullahi dan Abbas, faɗin Allah da yake cewa ai da'a wa Allah da manzansa, ya ce ne ya'ani ahlul fiqh wad dini, malaman da suka san fiqh suka san addini, ai wal wa ahlut ta'ati Allah, da wanda suke mai da'a wa Allah, alladhina yu'allimuna an-nasa ma'alim ad-dini, wanda suke koyar da mutane al'amarin addinin su, wa ya'muruna bil ma'ruf, suna umarni da kyakkyawa, wa yanhauna 'anil munkar, suna hani da mummuna. Fawajibun fa'awjaba Allahu ta'atuhum, sai Allah ya ce wajibi ne a musu da'a. Ashe lokacin da wani jahili zai fito a social media a ce malaman nan mutanen banza ne, malaman nan kaza ne, saboda baya harkan ne. Da yana cikin harkan ilimin, yanzu in na zo na ce duk mutanen Bauchi mutanen banza ne, duk wanda yake da tunani shi ya shiga, mahaifinsa ya shiga, duk kowa nasa ya shiga. Ashe kaga zai ciwon ashe an taɓa ne. Ashe lokacin da ka zo ka ce duk malamai mutanen banza ne, ashe duk wanda ke da alaka da ilimin ka kasa shi kace mutumin banza ne. Yanzu in mahaifinka na cikin malamai aka faɗa, za ka ji daɗi a gaban ka? Ashe kai ba za ka so a zage ka ba, to kai ma kar ka zage wani. Wallahi za ga wani abin da majority ya kai kawo, za ga zagi ne da cin mutunci. Kuma in dai al'amarin ya kai ya kawo, ai duka dai da aka gudu ina ka dawo, an dawo an ce malaman su sun ce me, A yi alƙunutu, a yi addu'a. Sai aka ce to yanzu ne za a yi musu da'a. To wannan aikin banza ne. Da'a wa Allah, shi malami bai isa ya ce shi komai ya yi daidai ba, bai faɗi wannan ba. Amma dai wajen abin da ya shafi faɗan alheri, faɗan gaskiya, zai faɗi abin da ya sani, ya ishe shi. Ba da cewa bayyana Imam Ahmad bin Hanbal rahimahullahu ta'ala shiddati hajatun nas ila ilmi. Imam Ahmad ya yi bayanin cewa me mafi girman kwaɗaituwa na mutane zuwa ga ilimi, suna da mafi kwalwalwan kwaɗaituwa zuwa ga ilimi, wa annahu fawqa daruriyat at-ta'am wa sharab. Kai mutane suna da buƙatuwa zuwa ga ilimi sama da abin da za su ci da sha. Yace annasu ahwaja ila ilmi minhu ila at-ta'am wa sharab. Mutane sun fi kwaɗaituwa zuwa ga abin da ya shafi ilimi sama da ci da sha da za su ci. Saboda me? Yace li'anna at-ta'am wa sharab yahtaju ilayhi fi yawmin marratan aw salasa, marratayn aw salasa. Dan adam yana da buƙatuwa zuwa ga cin abinci so biyu ne ko so uku a yini, ai bai wuce haka. Wanda aka ce yana cin abinci so biyar a yini, ai ba abu ne na tunani na hankali ba, sai dai yaro ƙarami ko marar lafiya. Amma abinci dai ya ci so biyu ko so uku, shikenan magana ya kare. Su ba ya wuce haka. Yace wal ilmu yahtaju ila kulli waqti, ilimi kuma na da buƙatuwa kowane lokaci. So abincin da zaka cin ana da buƙatuwa zuwa ga ilimi. So da in ka zo sai aka ce ma manzo Allah ya ce wanda ya ci ya ce bismillah, ya gama ya ce alhamdulillah, Allah ya yarda da shi. A ina ka samu wannan ilimin? Malamai suka faɗa. Wanda ya zo kuma zai ci, kar ya ci a tsaye, kar kuma ya sha a tsaye, sai aka ce ya zanna a gani. Wa suka faɗi wannan abin ilimi? Malamai ne. Abincin da zaka ci aka ce to ka ci halal, kar ka ci haramun, saboda Allah ya ce wanda ya ci haram zai faɗa wuta. Duk jikin da ya ginu da haram bai da makoma banda wuta. Jikin da ya ginu da halal kuma fa aljanna zai shiga. To wa ya faɗi wannan? Malamai ne. An ce ina zaka nemo abincin da zaka ci a gidanka? Allah ya faɗa. Eh, wa suka faɗa? Malamai ne suka karantar da wannan. Ta ina in ka nemo zaka kashe? Malamai ne suka faɗi wannan. Me ya halatta a ci, me ya halatta a sha, duk malamai suka faɗi wannan. To ashe kaga duk wannan yana da buƙatuwa zuwa ga, kaga kowane lokaci kana da buƙatuwa zuwa ga ilimi sama da komi abin da zaka ci na sha da yini a sau uku. Wa yaqulu Imamu Abubakar al-Ajurri rahimahullahu ta'ala, Imamu al-Ajurri ya faɗa a cikin littafinsa Akhlaqul Ulama, yake cewa wanda ya bar duniya 360 bayan hijiran manzo Allah ya tabbata gare shi, yace fa ma zannuka rahimahullah bi tariqin fihi aw afatin kasira. Yace ina kake tunani a ce hanya ne akwai munanan abubuwa, misali da aka tafi daga nan zuwa Sokoto akwai yan kidnapping waje kaza, akwai barayi kaza, akwai barayi kaza, duk wannan ai kana da me ka san su. Wa yahtaju nas ila suluki fi lailatul zulma, amma mutane suna da buƙatuwa su je wannan wajen. Amma in ka tafi da daddare baka da matsala, amma in ka tafi da rana ya ce ba akwai matsala. To me wa ya gaya ma wannan? Kaga mutane suna da buƙatuwa zuwa ga sanin wannan ilimi, abin da yake ciki. Fa in lam yakunu fi masabih fihi masabih wala tahriran fa yaqdi Allahu lahu fi mahi masabihi taqdi. In bai da toci, motarsa ba fitila na ɗaya, in motarsa ba fitila, motarsa ba mashin ɗinsa ba fitila, ba komai, zai tafiya da daddare. Ashe yana da buƙatuwa zuwa ga me wannan abun hasken da yake da buƙatuwa zuwa akan shi. Yace lahum fakasalahu ala salam wal afiya, sai zama me in yana da wannan abubuwan kuma me zai tafi cikin aminci da kwanciyar hankali. Summa ja'at tabaqatun minan nasi, sannan wasu mutane suka zo, la budda lahum min as-suluki fiha, dole suna da buƙatuwa zuwa ga hanyar da za a gwada musu inda za su kai kawo. Fakasala fi fa bainama hum kadhalik, suna nan sun fada cikin duhu, suna nan a cikin haka, itta'at ittalafat tafat masabihim fa baqiu fi zulma. Ana nan ana tafiyan kawai, ka kama hanya ka tafi, ka yi nisa, kuma ka tafi jeji babu gari, sai wutan duka ya ɗauki, sai wutan da kake tafiya ya ɗauki, kuma hanyar ga ramummuka ga yadda take, sai kuma wutan motar ta ɗauke, kuma iyayen ka kayi wutar ta ɗauke ba za ta hasu ba. To ya za ka yi? Fa ma zannuka bi, to me zaton ka a ciki?
Hakadha al-ulama'u fi nasi, to haka mutane suke a cikin mutane, haka malamai suke a cikin mutane. La ya'lamu kasirun minan nasi, da yawa mutane ba su sani abubuwa ba, suna cikin duhu ne, duhun kuma cikin duhun dare suna tafiya, babu hasken. Su kuma malamai suna da hasken da za su haska wa mutane yadda za a haska ma a ce ka bi kaza, a haska ma abi kaza. Kaga kana da buƙatuwa zuwa ga taimako a wannan lokacin, wanda zai zo ko ya gyara ma fitila, ko kuma ka haƙura dole inda za ka samu wajen da za ka ɗan makale ka kwana zuwa gobe, inda safe ka mai haske ya fita mai ka ci gaba da tafiya. To malamai haka suke a cikin al'umma. La ya'lamu kasirun minan nas kaifa ada al-fara'id, da yawa mutane ba su san ya za su yi sallah ba, wa kaifa ajtinabil muharramat, ya za su bar abin da yake haram. Sallar nan kanta da yawa mutane wasu ba su san yadda za su yi ta bai, sun koya wajen malamai. Tun kana ɗan ƙarami aka tura ka makarantar allo ko islamiyya, da safe ka je ka dawo, ana nan ana nan, duk dai malaman ne. Tun ran da aka haife ka za a tambayi malami game da wani suna ya kamata a sama, da a zo a yi addu'a, duk a wannan ana yin addu'a har ka zo ka girma, duk dai malaman suna da ta cewa kan. Ashe lokacin da kake da tunani da komi kana da bukatuwa zuwa gare su. Lokacin da ka shiga fitina kana da bukatuwa zuwa ga wanda zai baka zaman lafiya da kwanciyar hankali. Shi kuma addini yayi bayani, Allah ya ce ma farraqna fil kitabi min shay, ba abin da Allah bai faɗa ba, ba wata fitinar da muka shiga ciki face al'umman da suka wuce baya sun shige ta, ya suka fita. Sai a koma malamai sun karanta tarihi, me ya faru bayan manzon Allah da aka yi ridda, me ya faru bayan da aka zo aka kashe Sayyidina Uthman dan Affan, me ya faru bayan an kashe Sayyidina Ali, me ya dinga faruwa a musulunci da sauransu, ta ina aka samu hasken da aka ci nasara. Shin manzon Allah da ya fara da'awa ya yayi da'awarsa? Kowa ya sani, kowa ya sani da malamai ne suka sani. To dole kana da bukatuwa zuwa ga wannan ilimin da za a karanta ma ka fahimci abin da yake ciki. Ba kaifa ya abudullaha fi jami'i ma ya abudu, ta ya zai bauta wa Allah ko ta ina abin da Allah ya ce a bauta masa. Ya abuduhu kalfahu illa bi biqa'il ulama, ba zai taba yiwa mai mutum ya bauta wa Allah a nan ba face da dole malamai suna nan, su da za su ce ai kaza ai kaza. In Qur'ani ne wanda zai ja ku sallah, a wajen waye koya? Wajen malamai. In kai ne da ka ja sallan da kanka ma a gidanka, dole sai da ka koyi suratul Fatiha da wani surori. A wajen wa ka koya? A titi ka koya? A wajen malamai ka koya. In ma kaset ka ji ka koya a kaset din, waye koyar da kaset din? Malami ne. In ma musafin ka ɗauka ka karanta, waye rubuta musafin? Malamai ne, sai da suka gyara kai. To duka kana da buƙatuwa a shi kowane lokaci da ilimi sama da a ci da sha da za ka yi a rayuwarka. Fa idza mata al-alimu taharra an-nasu wa darasa al-ulama bi mautihim wa zahara al-juhali. Lokacin da malami ya mutu ya bar duniya, shikenan al'umma za su fada cikin fitina da mummunan abu, sannan kuma jahilci sai ya ɗaukaka, sai fara ɗaga tutarsa. Kowa ya sani har gobe a ƙasar nan ana maganar Malam Albani da Malam Jafar, saboda an san abin da suka yi. Amma shin akwai iyayensu a ƙasar nan ko babu? Akwai iyayensu. Shin an san iyayensu? Sai sanadiyansu aka san iyayensu. Akwai wanda suna nan sun yi rayuwa, abokansu ne, tare suka tashi, tare suka komi, amma ba a san su ba a ko'ina. Saboda me yasa? Ba su da ilimi. A ɗan ja mana ƙofar nan saboda ƙara wutan ya ƙaru. Malai ce wasafa Ibn Qayyim rahimahullahu ta'ala al-ulama bi qawlihi. Imam Ibn Qayyim al-Jawziya ya wasafta malamai da cewa me fil ardi, a doron ƙasa, bi manzilatin nujumi fi sama, matsayinsu kamar matsayin taurari ne a sama. Bihim yahtadu, gare su ake shirya. Saboda wanda ya san tafiya a sahara da jeji, in ya bata a jeji to zai zanna ne kawai dare yayi. In dare zai duba taurari, ya san kowane tauraro a inda yake. To wannan taurarin zai gane cewa wannan a gabar yake, wannan a kudu yake, wannan a arewa yake. Eh, wannan watan tauraro kaza a gabar yake, wannan watan tauraro kaza a yamma yake, wannan watan tauraro kaza a kudu yake, wannan watan tauraro kaza zai fito ne ranar 15 zuwa 16 ya bar duniya, bare sake fitowa kuma wannan rana. Kuma zai iya zuwa ran Laraba ko Litinin, ko a kowane rana zai zo, amma dai 14, 15, wani kuma 17, 18. To duk wayannan tauraron suna nan a ilimance, zaka san ilimin suna nan, wanda suke tafiya da jeji sahara sun san da wannan ilimin. To ba alamatin Allah ce wa bin najmi hum yahtadu. Kaga me Da taurarin Allah ya faɗi labari suke ganewa. To ashe wannan ilimin a ina suka koye shi? Wajen malami. To wannan hanyoyin da suke ciki, to malamai suna nan ne kamar haka. Ka ɓata, ka shiga cikin duhu, to ba wanda zai gwada ma hanyar da ya dace sai malami. Shi zai gwada ma abin da zaka ci nasara a rayuwarka da komai. Kaga me? Fi dhulumati wa hajatun nas ilaihim a'azamu min hajatin ila at-ta'ami wa sharab. Kaga me? Kwadaituwa yanda za su fita a cikin wannan sahara da suke ciki ko kan ruwa ya fi kwadaituwa sama da ci da sha. Mutum ya bata a jeji, bai san ko ina ba. Kana ganin yanzu ya ci ya ƙoshi ne ya fi masa, ko kuma inda zai fita hanya, wanne ya fi masa kwadaituwa? Kaga ya fita hanya ya fi masa. Ya yi yawo, ya in ya gaji, bai samu hanyar da zai fita ya je gida ba. So yanzu ai ba maganin ci da sha, zai manta da yunwa. Damuwansa kawai mai ya samu hanyar da zai tsira, shine abin da yake bukatuwa. To malamai sun fi wuce haka. Wa ta'atun afradu alaihi min ta'atil ummahat wal aba. Da'a wa malamai ya fi me sama da yin da'a wa iyaye da mai iyaye. Da'a wa malamai ya fi sama da iyaye, da'a wa iyaye. So da iyaye Allah ya riga ya faɗi da'an da da'a musu. Malamai kuma me Allah ya faɗa abin da za musu. Allah ya ce: ya ayyuhal ladina amanu ati'u Allah wa ati'u rasula ulul amri minkum, fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allah war rasul in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir, zalika khairun wa ahsanu tawila. Wallahi wannan ya ishi malamai daraja da girma. Allah da ya ce ya ku wanda kuka yi imani, ku yi da'a wa Allah da manzansa, sai ya ce me? Wa ulul amri minkum, wa ulul amri. Wannan ya ishe su daraja, an sa su da'a wa Allah da manzansa. Kai ya ishi daraja na malamai in an zo an ce Maliku ya ce ala haddathana Yahya an Malik an Ibn Shihab an Abi Huraira an waye haka, a ce Malik haddasana haddasana, a ce me, ina daidai kare sunansa zuwa ga manzon Allah. Wannan ya ishe su darajar da duk duniya ba wanda yake da wannan darajar masu. To duk irin wannan yana ga cikin abubuwan da me Allah ya ce ku mayar zuwa ga littafin Allah ko zuwa ga manzon Allah in kun kasance kun yi imani da Allah da ranar tashin kiyama, kuma kuna kyautata wajen fassarar abin da kuke buƙata. Malai ce kullu ma yuzkaru min fadl ulama ilmi wal alim inma huwa fi haqqi alim rabbani amilin. Duk wannan abin da aka faɗa na haƙƙin malamai da sauransu, Allah ya faɗe su ne saboda me? Abin da ya shafi haƙƙoƙi na malamai wanda suke me masu da'a wa Allah da manzansa, al-abrar al-muttaqin, wanda suke masu da'a wa Allah, masu tsoron Allah, alladhina qasduhum bi ilmi wajhi Allahi karim, wanda su ilimin su sun nema ne dan Allah kawai, ba dan wani abu ba. Wazzalal lidinihim, da kuma mai zafu lidini, dan su kawar ma kansu jahilci na addinin su. Fi janibatin ni'im la min talabi bisu'i niyya, ba wai sun yi ne dan mummunan niyya ba, aw kuma mummunan abu, aw agradid duniya, ko kuma dan wani kwaɗayin abin duniya, man ja'ahu aw malan, wani abin da za a ba su ko na dukiya, aw makhasatun fi ittiba'i wa talab, ko kuma yawan mabiya, a ce ai wani yana da magoya baya da yawa, shikenan to ya kare a banza. Malam wani yana da mabiya, ya kare a banza, ba dan Allah ya ba. In dai dan mabiya ne, to ya kare a banza. Imam Ahmad ibn Hanbal an zo an ce Qur'ani halittan Allah ne, ko tawili yayi, ce wallahi ba zai faɗa ba, saboda magoya bayan da suke bin sa suna da yawa a duniya, kuma shi yana yi dan Allah ne. In ya faɗa kuma wanda za su ɓata suna da yawa. Ya doge akan abin da yake na gaskiya. Imam Malik fatawa aka sa shi, aka baka tambaye shi a Madina, shin ya halatta a sa mutum dole ya sake matarsa? Ya ce in an yi wannan sakin ma sakin bai sako ba, saboda dole aka sa shi, inda ba ma'aifinsa ba ne ko na. Sai ce to shikenan. Su kuma lokacin gwamnan sun ya gama takkata masa zai sa ka sake ta dole, shi kuma ya aura. To kaga da ya faɗa da bai faɗa ba, dole ya taɓa gwamna, dole da gwamna ya dace ne yake yi. Saboda haka gwamnan ya sa aka kamo shi aka masa bulala, saboda fatawa ya saba ma gwamnati. Ba yau aka fara wannan abun ba wallahi, wannan abu ne da dadde, ba wai ne yau ba ne. Saboda fatawa za ka yi kawai sai a canja fatawan a ce ai da wani kake yi. Wannan normal, tun ba yau ba dama ana yin shi. Wanda yake karanta tarihin malamai zai ga wannan suna
Malaman kan suna kama suna.
Suna A'a, na daɗi ma suna faɗa, na daɗi ma suna faɗin suna ƙarara.
Suna kama suna. A kamar misali.
Misali yanzu malaman jarhuwar ta'adil a fili za.
Za su ce wane makaryaci ne, yana karyawa manzon Allah, bai halatta a ruwaya daga gare shi ba. Malam wane mutumin banza ne, malam wane mutumin kirki ne, suna faɗan wannan.
Kafa wani ba hadisi ma za a ce maka wani hadisi ne.
Eh, shine ai shine jarhu wa ta'dil din, shine malaman jarhu wa ta'dil. So wannan ba komai ba ne. Akwai gulman da ya halatta ayi, akwai gulman da bai halatta ayi shi ba.
A wasu wani gidan cin zarafi.
Eh, nufi na a cin zarafi kuma mummuna abu ne. Ka kira mutum ka kushe shi siffarsa, ka faɗi mummunan magana a kansa, ko ba shugaba ba ma, ko waye ma haramun ne.
Ya masa wani suna.
Eh, ko waye ma haramun ne. Haramun ne ka ci mutuncin wani in dai musulmi ne shi, haramun ne. Ko waye ka ce wani siffarsa kaza mummuna kaza, a wannan kana cewa Allah baka iya ba da ka halicce shi kaza.
Wanda ba musulmi shi halatta masa.
Ko ba musulmi ba, bai halatta ba, bai halatta ba. Duka wannan abu ne da yake gwadawa mummunan abu ne, bai dace ba. Malai ce ulama usu, sai kawo kaga mun ji ulama rabbani, to ulama malamai da suke me wanda suke su kuma masu barna fa. Malai ce sina'atul ilmi ka sa'ir sina'a allati yumarisu al-insan. Sana'a karantarwa kamar sauran sana'o'i ne. Wani zaka samu ya iya gyara, wani kuma bai iya ba, ya ga wani na samun kuɗi a harkar, bari ya shiga wani sana'a. Wani ya ga yana samun kuɗi ne, ce to ni ma bari fara sana'a kaza. Haka ne, duk wani sana'a da ka sani akwai da suke irin wannan abubuwa. Shi kawai ya ga ana samun kuɗi a sana'a kaza, shi ma bari ya shiga wannan sana'a. Saboda haka manzo Allah ma ya ce me wanda ya harkar likitanci bai iya ba, duk abin da ya faru fa shi zai biya, duk abin da ya faru shi zai biya. Saboda haka wanda bai iya, bai karanta likitanci ba, bai karanta komai ba, sai ya zo ya allura aka mutu, to sai an kashe shi da ganganci ne, ko ya biya diya ko a kashe shi. So ganganci ne. A ya iya, ya san komi, ya saba yi, sai aka samu kuskure, to wannan ba za a ce a kashe shi ba, sai a duba cewa mai biya diya, tunda ba da ganganye ba, shi yana da ilimi akan abu. To kaga bambancin ilimi da jahilci kenan. Saboda me ya faru lokacin manzala duka su tabbata a gare shi, Khalid ibn Walid suka je, manzala ya tura su yaƙi. Mutanen garin ba za su iya cewa mun shiga musulunci ba, aslamna ba, sai suna cewa sabauna sabauna. Saboda haka Khalid ya sa duk aka kashe su, wanda aka suka rage suka ce ba za su kashe bayi ba, sai da suka zo wajen manzo Allah. Manzo Allah, ga abin da Khalid ya gashi gashi. Sai manzo Allah daga ya ce, ya Allah, ni na barranta da abin da Khalid bin Walid yayi. Amma bai ce masa hukuncin kisa ba, bai ce masa hukunci ba. Saboda me yasa? Yayi ne a bisa ga iya abin da ya bayyana masa na ilimi kenan. Akwai wanda suka zo, wani ya an je filin yaƙi, sai ji ciwo a kansa, sai suka ce masa hey, tashi da janaba. Aka ce masa ai dole sai yayi wanka. Da ya wanka, ya ruwa ya shiga cikin kansa, ya mutu. Sai sahabbai suka zo aka gaya manzala, manzala ce sun kashe shi, Allah ya kashe su. Shin me yasa in mutum bai sani ba, jahilci, ba zai tambaya ba kan ilimi? Yace ai ciwo, warakan ciwo shine tambaya na ilimi. Duk wannan na ga cikin abubuwan da me ka gane, akwai duk sana'ar da ka sani akwai wanda za su shiga ciki. Yujadu man bayyana man yatatahharahu al-arifina biha zu kibratin fiha. Za ka samu wanda shi ya iya sana'ar kuma yana da iyawa, Allah ya datar da shi ya iya. Wa hum alladhina yuhafizuna alaiha, su ne suke kiyaye ta. Wa yahmiluna himmatin wa ya'rifuna qadru man yaziluhum, suna gwargwadon me, sun san wanda zai iya kawar da su a cikin wannan abu, sun san wanda zai iya gyarawa, sun san wanda ba zai iya gyara ba. Wa yajidu man bainahum dakilun alladhina tashawwashu maharibi wa dakala min ghairi ibaha wa asha fiha wa basa fasida. Kaga me wani kuma bai iya ba, saboda haka in ka kai masa zai bata, zai halaka ma abin, shikenan sai ya zama me ya cutar da kai, ka fada cikin fitina. Malai ce me fa wujida dakhilan fil ilmi ma bainal ulama, sai aka samu da yawa wasu sun shiga cikin harkan ilimi da karantarwa, kataran jasiman ala dini, dan mummunan abu da abin da suka ɗebo suka shigo cikin addini shi wa ali da mutanen addini. Idh afsidahum la yaktasiru ala ibtida fa hasbuhum bal yasilu ila alqulubi wal a'da. Kai abin da suka bata, barnan da suka yi da yawa ya wuce gona da irin da har ya kai ma sun bata zukata, sun bata jiki da komi sun bata. Wa kasirun haula idakilun ala sina'atil ilmi, da yawan sun shiga cikin sana'ar ilimi ne, sun shiga cikin sana'ar ilimi ne, amma ba su da ilimi, ba su san me ilimin ba. Zaka ga mutum yana iddi'ain shi malami ne, amma wallahi abubuwa da yawa ba zai iya mai tasirin su na ilimi shi kawai, amma zai zagi malamin da ya fi shekara, in ka cire shekarunsa da karantarwa ma Bai kai ba a haife shi ba. Wani ma ya bar duniya shekara 700, 800 wani abu, amma zai fito zage shi, ya faɗa abin da ya ga dama a kansa. Saboda me? Shi yana gani yana da followers a social media wanda suke bin shi, sai ce malam wani ma bai iya ba, saboda ka ra'ayinsa ma banza ne. Amma in ka turke shi, hala bai san ran da aka haifi malamin ba, bai san shekarar da ya bar duniya ba. Kamar da za ga wani jahili sai ya ce ma ai Muhammad bin Abdul Wahab shi ai ya zo ne don ya yaƙi ɗariƙan Tijjaniya, kuma ƙarya ne. Aƙalla in ana magana na aihuwa, ya haifi Shehu Tijjani a shekaru, tunda yaushe Muhammad bin Abdul Wahab aka haife shi? 1115. Yaushe aka haifi Shehu Tijjani? 1150. Wanda ya girme ka da shekara 35, wallahi zai haifi kaman ka, zai haifi kaman ka. Kuma tun da suke ba su taɓa haɗuwa ba, kuma ba su san juna ba, dukansu ba su taɓa haɗuwa ba. Amma za a ce ma ai Wahabiyawa ne. Kuma wani abin da zai baku mamaki, maimakon a ce muku Muhammadawa, sai aka ce mana Wahabiyawa. Ai sunansa Muhammad ne, sunan mahaifinsa Abdullahi, sunan babansa Wahab. To me yasa ba za a danganta da ba za a faɗa shi Muhammad din ba, sai ake danganta da kakan? Saboda in suka ce muku Muhammadawa, suna ganin wani manƙaba ne. Saboda akwai hadisin ƙarya da yake yawo cewa wai ana rai cewa manzo Allah ya ce wai duk wani mai suna Muhammadu in ya mutu ba zai shiga wuta ba, komin sabon da ya yi. To wannan kaga ne ƙarya ne, bai da asali a musulunci. To kaga wannan maganin kawai in an ce muku Muhammadawa, an danganta ku da mai da suna Muhammad. Saboda haka ya ce muku ai Wahabiyawa. Wannan ma duk abu ne da mai bai inganta ba, bai da asali a cikin abin da ya dace. Malai ce kaman haka auqa kasir min amma fi harratil azima hatta sa'aba ala wahidatin minhu at-tamyiz bayna al-alim bi haqqin wa bayna dakil az-zafa. Bara kira sallah sai mun ci gaba insha Allah. Al'amari mai girma wanda yake gwada cewa wasu sun shiga cikin harkan ilimin, sun kai kawo har ka gane cewa mai mutane ba su iya bambance wannan malami ne na gaskiya, wannan malami ne na ƙarya. Da yawa za ga yanzu ba a ganewa, ba za a gane wannan malamin na gaskiya ne, wannan malamin kuma na ƙarya ne ba, na matuƙar wahala. Wala yaddakiluka al'ajab bal wajada dakilun fi sina'ati al-ilmi ma'a azami sha'niha sharifiha. Da yawa kar ka ji mamaki, ya ce saboda majority wasu sun shiga cikin sana'a na ilimi da karantarwa, saboda me? Duk da matsayin da yake da girma da daraja na ilimi, Wasilatin bi warisatil anbiya, saboda me? Ita tana kai ka me? Zuwa gado abin da annaba suka bari. Yurasun nubuwa kama yasbihu hadha ma'a anna al-alim shari'a, kamar da yake wayan gari mai malami wanda yake masanin shari'a, min zawdil akhirah, yana ga cikin mai ai damuwansa yana neman abin da zai kai shi zuwa kiyama ne, guzurinsa da yake nema na kiyama ne, ba wani duniya ko ba. Wa anna talibuhu innama yaqsudu bihi wajh Allah, amma wanda yake neman ilimin yana yi ne dan neman dan Allah kawai yake yi. Idan alimu al ulama warasatul anbiya, saboda me? Ai malamai su magada annabawa ne. Walakin yunaqidu al ajab hatta nadhkuraka anna an-nubuwwata nafsaha. Yace amma zaka ji mamaki cewa dan mutane suna irin wannan, ai abin mamaki kake gani a ce wani ya shiga ilimi dan a san shi kawai da sauransu. Yace to bari ka gani, ya ce bari mu faɗa ma hatta annabtan kanta da Allah ya turo annabawa da shi da sauransu, ma a jalalatiha, da girmanta da take da shi da matsayi, wa azami qadariha, da gwargwadon girman da annabta take da da'awan annabta take da shi, qad da an unasun zuran wa butana, wasu sun ce su ma annabawa ne da ƙarya da yaudara, wasu ma sun ce su annabawa ne, kamar Musailamatul Kazzab. Hatta a wannan zamanin da muke ciki sai ka samu a wani ƙasa za ka samu ne yana cewa shi annabi, ko bai ce shi annabi ba, zai iya faɗan wasu maganganun da ke gwada cewa kamar yana da alaƙa da shi ma wani mai kawo wata sabon shari'a da sauransu. To da yawa za ka samu mai wasu sun shiga suna yin wannan babu hutanin, hatta zahaba ba'dhum bi qawlihim kasirun minan nas, kai har ma wasu suka tafi suna da yawa suna cewa mai da yawa mutane, fa afsadu alaiha aqidatuhum, sai bata musu aqidarsu, wa shari'atihim, da kuma shari'arsu, min amsalil kazzabun ad-dajjalun al-aswad al-ansi, misali irin makaryata wanda suke dujjal irin al-aswad al-ansi, shi ma da an annabta kuma ya ɗebi mutane da yawa a lokacin, kuma manzala na raye, bayan manzala ya bar duniya ya bayyana. Wa Tulaihat al-Asadi, shi ma ya dawo annabta, amma shi Tulaihat al-Asadi ya dawo ya musulunta a lokacin Abubakar Siddiq, an yaƙe su, an kama shi. Da aka kama shi, Khalid bin Walid da ya kama shi bai kashe shi ba, sai turo shi garin Madina wajen Abubakar Siddiq. Da ya zo aka zannar da shi, aka masa wa'azi, ya fahimci wa'azi, sai ce ya tuba. Sai to ba matsala, amma ya ce shi ba zai iya zaman garin Madina ba, saboda mutum ne da yana da kibra, ya san yaƙi, ya san salon yaƙi, ya iya yaƙi, namiji ne na gaske. Sai aka ce to ba damuwa, a tura shi zuwa Khalid. Su tafi da Khalid bin Walid, suka tafi da Khalid bin Walid wajen yaƙuwa da aka tafi na musulunci. Amma Abubakar ya ce masa me? Kar a bashi shugabanci, amma duk shawari da za a yi na harkan yaƙi in za a buga, a yi shawari da shi. To akwai wanda shi yana nan mutumin banza ne, amma ya san harkar lagon da za a ci nasara akan abu, to ana da bukatu a yi shawari da shi. To irin wayannan akwai su. Yace ka ga me, shi ya dawo wa hasana islam wa qatala fi sabilillah hatta qutila shahidan fi marakatin Nahrawan, kuma har an kashe shi wajen yaƙi na musulunci, yayi shahada a yaƙin da aka yi na Nahrawan. A lokacin Abokan da Siddiqu aka kashe shi. Sun tafi buɗe ƙasar Sham da Kufa da sauransu. Mana ce wa minal muttaba'in ad-dajjal Musailamatul Kazzab, cikin wanda suka yi da'awan annabta na ƙarya akwai Musailamatul Kazzab. Tun manzo Allah na raye shi yake da'awarsa. A wajen da aka kashe shi, an kashe mutane, sahabbai da yawa suka yi shahada, wanda akalla an kashe mahaddata Qur'ani da yawa, mutum 40 aka kashe mahaddata Qur'ani a wannan lokacin, cikin wanda suka kashe Musailamatul Kazzab. Kuma wanda ya kashe Hamza shi ya kashe Musailamatul Kazzab, saboda ya zo ya musulunta daga baya, ya ce to da za a fita yaƙin, sai ya ce zan fita dan in je in rama wa musulunci abin da na yi na baya. Sai je kuma ya kashe Aswadul Ansi, ya kashe sai shugaban shuhada, sannan kuma ya kashe shugaban makaryata na annabawan ƙarya, kuma ya kyauta musuluncinsa har ya bar duniya. Shi sahabi ne, ya musulunta, kuma duk abin da ya Allah ya gafarta masa, saboda yayi ne kafirci, kuma ya zo musulunci ya goge wannan abubuwan. Har manzo Allah ya ce yana jin mamakin wasu mutane biyu za su shiga aljanna dukkan su, ɗaya ya kashe ɗaya a wajen shahada, a wajen yaƙi yayi shahada, ɗaya ma kuma daga baya aka zo kashe shi a filin yaƙi yayi shahada. To haka ne, haka imani yake. To manzo Allah buka su tabbata gare shi yayi magana a lokacin Musailamatul Kazzab, sun zo sun musulunta, amma ka'idar da ya bayar ya ce ya yadda zai bi manzon Allah, amma manzon Allah ya yadda cewa in ya bar duniya, in zai bar duniya zai ce shine zai karɓe shi annabtarsa. Sai manzon Allah ya daga Dan abin da yake jikin tankan dabino, dan wannan igiya kaman kaba, ya ce wallahi ko wannan ya roƙe, ya ce wallahi baran bashi ba. Manzo Allah abin da ya faɗa musu kenan. To daga nan ya ƙi musulunta, mutanen sun musulunta amma wasu sun kafirta, amma an yi mai an yi ƙoƙari an yaƙe shi kuma an ci nasara a kansa, an sha wahala a kansa ba kaɗan ba. To shi ma daga cikin me da aka kashe shi a Marakatul Yamama ala yadi Wahsh bin Harb. Wa hakaza istamarrat silsilatu da'at an-nubuwa ad-dajjaluna, haka zai ci gaba da awan annabta har mace ta yi ala ibri asri muktalifin wa ma'a kullu dajjalin fai'un min aghrabin nasi. Duka kowanne yana da wani abin da yake shubuhar da zai iya ɗebe hankalin mutane, zai faɗa al'umma su bi shi bisakafa wa yasdiquna dajjal, kuma suna garta shi. To kowannen suna da abin da zai iya faɗa. Shi yasa duk wani wanda ya fito da awan annabta yana da abin da zai faɗa shi ba sa. Duk wani malami da zai fito yanzu da awa na ƙarya, shi malami ne, zai ga yana da wani shubuhohin da zai faɗa na ƙarya wanda za a iya bin shi. Saboda mutane sun yi baya da karantarwa, sun yi baya da zuwa wajen karatu. Mutum zai iya yi ne a rana, zai iya awa 10 yana neman kuɗi, amma ba zai iya ware awa 1 na neman ilimi, minti 30 ma na ilimi ba. Aƙalla ka ce ka yi sallolinka guda biyar, minti 50, minti 10 10. To minti 10 nan ka ba da shi wajen da za ka fahimci mai addini kadai, ka koyi iya abin da za ka zo da littafin ka koya, dan biya ma layi biyu ko uku ka tafi. Ko Qur'ani ne a karanta ma aya ɗaya ka tafi, in mai tsayi ne a karanta ma rabi. A kullum dai a ce kana da awa 1 ka ware kadai a cikin awa 24 ka, wannan kana yi ne don ka bauta wa Allah, awa minti 50, minti 10 kuma na neman ilimi. To wallahi sai ka je ka ga canji a rayuwarka a shekarun da kai ba, sai ka ga canji. Amma da yawa yanzu saboda mutane kowa na kan ujila aiki kai, kowa na kan ujila ne, ana tafiya ne kaman akan hanya ake kawai, ana zuwa wannan ya sauka ya wuce, wannan ma ya sauka ya wuce, ba za a tsaya ba. Allah ya rufa mana asiri. Sai mun samu lokaci kuma za mu zo mu ci gaba. Muna roƙon Allah mana ku faɗa dai, Allah mana tarayyar lada, abin da muka yi kuskure Allah gafarta mana. Muna roƙon Allah wannan ƙasa ta mu, Allah ka ba mu zaman lafiya, Allah ka ba mu kwanciyar hankali a wannan ƙasa ta mu. Ya Allah, muna roƙon ka wanda suke neman mu da fitina na gida da waje, Allah ka fi mu sani, Allah ka mana maganin su. Allah muna roƙon ka kowa na da bukatun sa na alheri, Allah ka biya masa. Wanda ke gudun sharri da fitina, Allah ka tsayar da shi akai. Ya Allah, ka raba mu da sharri da masu sharri da ranar sharri. Ya Allah, muna roƙon ka kowa da ke da damuwoyinsa, Allah ka biya masa. Ya Allah, wannan damuna ta mu, Allah ka sa mana albarka a cikin ta. Ya Allah, wanda suke fama da fari, Allah ka musu sauƙi da saukar da ruwa mai tsafta a ciki, ba ruwa mai rusau ba. Inda suke asara, Allah ka mai musu da abin da yafi alheri. Ya Allah, muna roƙonka kowa ka biya masa bukatun sa na alheri. Allah ka raba mu da sharri da masu sharri da ranar sharri. Allah ka zuba mana alheri a gidajen mu zubawa. Allah ka zuba mana alheri a gidajen mu zubawa. Allah ka zuba mana alheri a gidajen mu zubawa. Ya Allah, ka raba mu da sharri da masu sharri da ranar sharri. Ya Allah, muna roƙonka ka ba mu sauƙi a wannan ƙasa tamu. Allah ka ba mu sauƙi a wannan ƙasa tamu. Allah, wanda suke neman mu da fitina na gida da waje, Allah ka fi mu sani, Allah ka mana maganin su. Allah ka mana maganin su. Allahumma anta Allah anta samadu ahad alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Ya Allah, ka ji kan iyayenmu da suka riga mu gidan gaskiya. Allah karɓi rayuwar mu akan musulunci. Wa subhanaka allahumma rabbana bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.